Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma Mbappe zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar nan. Dan ƙwallon tawagar Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya amince ya koma taka leda a Real Madrid idan an kammala kakar bana. Kaftin ɗin na tawagar Faransa mai shekara 25 ya sanar da PSG cewa zai bar ƙungiyar da zarar kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kaka a watan Yuni. Har yanzu Mbappe bai kai ga cimma yarjejeniya da Real Madrid ba, amma ana sa ran ƙungiyar za ta sanar da halin da ake ciki nan gaba kaɗan. Dan wasan na Paris Saint-Germain shine kai kan gaba a cewa ƙungiyarsa ƙwallaye, inda yake da ƙwallo 244 a raga, wanda ya lashe kofin duniya a tawagar Faransa a Rasha shekarar 2018. Mbappe ya buƙaci ya fayyace makomarsa kafin cikin watan Maris, wanda ya tattauna da shugaban Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi a ranar 13 ga watan Fabrairu da cewar yana son komawa Real Madrid. Bayan da aka sanar da Mbappe son barin ƙungiyar tun ranar Alhamis, hakan ya sa ba a fara saka shi ba a gasar Ligue 1 a ranar Asabar a wasa da ta kara da Nantes. Daga baya ya shiga karawar, wanda ya ci ƙwallo a bugun penalty. Tuni PSG ta bayar da tazarar maki 14 akan teburin Ligue 1. An ce ana sa ran zai amince da kunshin yarjejeniyar kaka biyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da zai ke karɓar euro miliyan 12.8 a kowace kakar ta mola. Haka kuma Real Madrid za ta ba wa Mbappe euro miliyan 128 kuɗin rattaba hannu a kwantiragi da ladan wasa da sauransu da za a biya cikin shekara 9, sannan zai ke karɓar kashi na tallukansa. Tuni kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya fara tunanin wurin da zai saka Kylian Mbappe, wanda zai haɗa da Jude Bellingham da kuma Vinicius Junior. Idan kuma Luka Modric ya bar ƙungiyar ta Real Madrid a ƙarshen kakar bana, Mbappe ne zai karɓi riga mai lamba 10, irin lambar da ya saka wa PSG. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son ɗaukar tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Manchester United tana son ɗaukar ɗan wasan gaban Bayern Munich da Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong a wannan kakar, yayin da suke ƙoƙarin sake saka wasu kuɗaɗen da za su ajiye a ƙungiyar ta Barcelona. Ɗan wasa Kylian Mbappe zai tashi da ƙungiyar a wannan kakar. Rahoton ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta kashe kuɗi har euro miliyan 200 idan aka buɗe kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa, inda ta kasance za ta siyi ɗan wasan gaba da kuma 'yan wasan tsakiya guda biyu daga cikin wuraren da take da matsala da su a ƙungiyar. De Jong mai shekaru 26 har yanzu yana da sauran shekaru 2 a kwantiraginsa da Barcelona, wanda zai ƙare a shekarar 2026, amma Barcelona a shirye take ta karɓi tayin siyan ɗan ƙasar Holland ɗin idan yana son tafiya. An ba da rahoton cewa PSG za ta yi niyyar bayar da kusan Euro miliyan 60 na farko, wanda Barcelona za ta yi amfani da shi domin siyan wasu daga cikin 'yan wasa, wanda za ta sai ɗan wasan Girona Alex Garcia da kuma na Everton Amadou Onana. Garcia zai kasance a kusan Euro miliyan 20, wanda shine kuɗin sakinsa, yayin da aka shaida mana cewa Barcelona za ta shirya biyan kusan Euro miliyan 40 domin siyan Amadou Onana na Everton. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son ɗaukar tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer a matsayin kocin wucin gadi idan ta yanke shawarar korar Thomas Tuchel. Zakaran na Jamus na kuma tunanin zawarcin kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso, wanda aka danganta shi da koma Liverpool. Steve Bruce ya nuna sha'awar zama kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Koriya ta Kudu bayan korar shi da aka yi a makon da ya gabata. Sai dai kuma yana cikin jerin sunan waɗanda aka gabatar a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasar Saudiya. Manchester United tana son ɗaukar ɗan wasan gaban Bayern Munich da Faransa Matthijs mai shekara 18, inda wakilinsa ya amince da cewa dole su yi nazari akan dukkanin tayin da aka kawo musu a wannan kaka. Ƙungiyar na kuma zawarcin ɗan wasan tsakiyar AC Milan da Netherlands Tijjani Reijnders mai shekara 25. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana son ɗaukar ɗan wasa mai kai hari na Bologna da Netherlands Joshua Zirkzee ɗan shekara 22, sai dai za su fuskanci gogayya daga wasu ƙungiyoyi da suka hada da Arsenal, Manchester United da kuma Barcelona. Ɗan wasan tsakiya na Jamus Joshua Kimmich mai shekara 29 na shirin barin Bayern Munich a ƙarshen kakar wasa saboda danganta shi da ake yi tsakanin kocin ƙungiyar saboda dangantakar da ke tsakaninsa da kocin ƙungiyar Thomas Tuchel ta yi tsami. Abu ne mai wuya Aston Villa ta mayar da yarjejeniyar aron ɗan wasan Galatasaray Nicolo Zaniolo ta dindindin a kaka, yayin da ɗan wasan tsakiya na Italiya mai shekara 24 yana son komawa Serie A. Daraktan ƙwallon ƙafa na Brentford da tsohon daraktan wasanni na Monaco Paul Da tsohon manajan Roma Tiago Pinto na cikin waɗanda ake ganin za su maye gurbin Ashworth a Newcastle. Arsenal na sha'awar ɗan wasan mai kai hari na Aston Villa, Ollie Watkins mai shekara 28. Koci Gareth Southgate yana sa ido kan wasu 'yan wasan tsakiya su uku, Kobbie Mainoo na Manchester United mai shekara 18, da James Garner na Everton mai shekara 22, da Harrison Reed ɗan shekara 29 na Fulham, yayin da ya fara shirye-shiryen haɗa 'yan wasan Ingila a wasan sada zumunci a tsakanin ƙasar Brazil da Belgium a watan gobe.